Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Wannan matashin darakta yana ɗaya daga cikin haziƙai jarumai waɗanda suke a sahun gaba wajen gabatar da shirye-shirye masu inganci, faɗakarwa, ilmantarwa a wannan masana'anta. Wannan matashi ya fara shirye-shiryensa tun daga ƙananan shekaru bayan ya kammala karatunsa, har ila yau kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance masu canja fasalin ba da umarni a wannan masana'anta. Wannan matashi shine baƙonmu a wannan shiri a wannan mako. Sunana Aminu Sharif. Ku biyo mu a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkamu da faɗowa cikin wannan zaure. Yau zauren namu ya yi babban bako, ɗaya daga cikin fitattun masu ba da umarni a wannan masana'anta ta Kannywood. Wannan ba wani ba ne illa Kamal S. Alkali, wanda fitacce ne wanda sunansa ya yi shuhura a fannin ba da umarni a fina-finai na wannan masana'anta. Kamal, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya harkoki?
Wallahi sai godiya.
Ya masana'antar shirya fina-finai?
Ga ta nan, alhamdulillah.
To masha Allahu, darakta. Wane ne Kamal S. Alkali?
To, a taƙaice Kamal S. Alkali wani mutum ne wanda aka haife shi a ƙwaryar birnin Kano tsakiya, wato ƙaramar hukumar birni da kewaye, a wata unguwa Kurawa, a shekarar 1980.
Masha Allah.
Wanda na shiga firamare a nan Kurmawa kusa da gidan sarki. Na gama ta, na shiga junior secondary Warure, daga nan na tafi senior secondary Sharaɗa, sannan na zo na shiga School of Management na yi certificate.
Masha Allah.
A public admin.
Alhamdulillah. To a nan dai aka tsaya kuma an ɗebo tirin-tirin ana makaranta, kuma sai aka yada zango a masana'antar shirya fina-finai.
Gaskiya ne.
To a masana'antar kuma gashi ka taho a matashi, tunda a cikin matashin shekarunka kake har yanzu.
Gaskiya ne.
A wasu suna ƙoƙarin su yi rage-ragen su shiga fannin da za su ringa fitowa a matsayin jarumai, amma kuma kai sai ka ja birki a ɓangaren ba da umarni. Me ya baka sha'awar ɗaukan fanni na ba da umarni?
To, alal aƙalla a farko abin da ya bani sha'awa, daga rubutu na fara a fim ɗina na farko. Ragama. To da na fara rubutu a wannan shekara, darakta na na farko Mika'il Ibn Hassan Kidugo sai ya bani ƙarfin gwiwar na yi rubutun duk da matsayina na sabo ne. To a lokacin in dai na yi 'yan rubuce-rubuce a rana ɗaya, na yi fita 10, sai in je in kai mar, sai ya yarda ya yi. Ya bani gyara sai in koma. A matsayina na wanda na nace ni sai na rubutu na farko shi ni zan ɗau nauyi. To daga nan dai bayan ya ba da umarnin fim ɗin nan aka sai da shi wanda har da kai a ciki a wannan shekara ta 2004. Daga nan sai na gane ai rubutun nawa ba zai zayyanu yadda nake son sa ba kamar waye mai fawa, mai iko da kowa, darakta ne. Sai na ce to bari in gwada daraktin nan da 'yan shekaru. Sai na bawa kaina tazara, na ɗauke ni a matsayin ɗalibi. Na jira lokuta da suka ya kamata na fara daraktin ɗin. Lokaci da yayi sai na ga bari in kwatanta ba da umarni.
To wato in na fahimce ka, kai kamar nauyi uku ma ka ɗauka a tashin farko.
Eh.
Kai ka rubuta labari, kuma ka ɗauki nauyin shirya fim ɗin da kuma sauran kamar shiryawa za a iya cewa ko a fim ɗinka na farko.
Eh, ba da shiryawa. Eh.
Wanne kenan?
Ragama kenan.
Ragama kenan.
Eh.
To masha Allah, me da me ya kamata a ce wanda yake ba da umarni ya sani, dokoki, ka'idoji, min ana principles, ko kuma abubuwan da zai iya cewa za su zame masa madogara wajen ba da umarni? Kaya ƙoƙarin ka na ka zama mai ba da umarni, tunda ka ce ka ɗauki kanka a ɗalibi. Wanne irin abubuwa ka riƙe na ganin cewa ka koyi yadda ake ba da umarni?
Abu na farko da na riƙe, wanda shine ina ganin kowa ma shi kamata ya riƙe idan yana fagen ba da umarni, shine labari.
Labari.
Eh, labari shine zai zayyana ko waye kai actor, jaruman ciki ya bayyana bajinta da za su iya. Sannan wanda zai tsaya ya ba da umarnin, again sai ya ƙara kula da me yake ɗauka. Shin abin da yake ɗauka yana zayyanuwa a matsayin ka gan shi kamar gaske ko kuwa? To abin da yasa na fara baka labari ya zo a farko, saboda shine kacokan abin da yake makunshin abin da kake so a kalla. So idan na dogara da labari, ina ga komai zai zo cikin bajinta da ganin ƙwarewa a ciki.
So ina nufin kamar yanzu idan shi mai ba da umarni bai da hikima ta irin sanin labari ko ta yadda zai sarrafa shi, a ce hikimarsa kawai iya ta yadda zai kirawo irin salon hoton da yake so a bashi ne, kana ganin aikin kenan bai cika cikakken darakta ba da matsaloli a wani guri, ko kuma a'a, aikin nasa zai tafi amma ba zai kai na wanda ya san cewa yana da masaniyan da labari yake ba?
Eh, wannan ƙalubale ne mai kyau kuma na ji daɗin tambayar, saboda da yawa masu ba da umarni a yanzu sun ɗauka sai sun leƙa bayan kyamara, sun kalli shot, sun kira shot ɗin, sun kirawo yadda suke son sa, wanda ba haka ba ne. Tunda akwai fim ɗin da ya ka karɓi kyaututtuka wanda aka saba dokokin ɗaukan hoto. To amma kaga saboda masu yin acting ɗin na cikin fim ɗin sun yi yadda ake so, wadda daga darakta ne, kaga ai ya samu ƙarshe, ya samu kyauta ta bajinta. To ɗaukan hoto gaskiya ka bawa DOP, wato shugaban ɗaukan hoto, Kula da me artist ɗinka suke yi gaskiya shine director.
mai ɗaukan hoto, na'urar ɗaukan hoto.
To shi yasa na fi bashi muhimmanci da labari da mai actor artist ɗina suke yi.
To zai zama na cewa a shi mai ba da umarni, wani yakan ce shi ba zai taba ko kuma i gyara a kan labari ba tunda ba shi ya rubuta ba. Wani kuma zai ce shi ga yanda ya fassara, tunda shi yake so ya fassara shi zuwa hoto, shi kuma ga yanda yake ganin haka ya kamata ya dace. Akan dan sami wannan takun saka tsakanin idan marubuci yana nan kuma da abin nan. Kana ganin me ya fi cancanta idan an sami irin wannan sa'in sa a lokacin ɗaukar shirin fim?
To wannan ƙalubale ne ga kowane darakta, saboda ni ban yarda da daraktoci su zauna su riƙe hannunsu sai dai a kawo musu labari su zartar da shi ba. Duk yawancin daraktoci na duniya da suka yi suna, suka yi fice, suna zama suna rubuta labari. Zai wahala ka ga fim successful an yi shi, babban fim, ka ga ba daraktan a cikin marubutan, saboda su haɗa kai da gwiwa su zayyanar da aiki wanda yake ingantacce. Saboda haka rubutu a matsayin darakta gaskiya kusan ni dai na mai da shi dole, saboda in na samu gyaran zan kira mai rubutun, ba sai a gaban artist da an fara aiki in kawo ƙalubale ba. Kaga kenan kamar ban san me nake ba.
To amma wasu da yawa masu ba da umarni, musamman a wannan masana'anta ta Kannywood, ba su fiye lura ko kuma sanin, wasu ma an ce ma ba sa ma duba labarin har ta kai ga zuwa abin nan. Kana ganin wannan ba yakan jawo irin fina-finan da ake samu yanzu waɗanda ba su da inganci ko kuma karɓuwa a gurin al'umma ba?
Shine dalili, saboda in dai har baka san meye labarin ka A to Z ba, ba za ka zan ma misali da wani labari da daraktan gaskiya da na je ba ni ne nake ba da umarni ba, amma an biyo mutum da gudu yana haki, ya yi gumi ka sharɓa kuma ya shigo gidansa. Amma da yake daraktan bai karanta labarin ba, sai ya manta da fa ya kamata yanzu cikin gidan za a ɗauka, ya ba a ga gumin nan da hakin nan ba. To kaga ya samu sakamako ne da rashin karantawa. Saboda haka gaskiya labari ma ni na ɗauke shi daga yanzu kamar wani abokina ne wanda ba zan bari a cuci abokina ba. To idan na bari labari aka cuce shi, to na cuci kaina.
Yanzu ku masana'antar ta Kannywood da ake da ita, ku masu ba da umarni kuna da wani kamar dan wani forum da za a iya cewa da kukan haɗu junanku na wajen gan cewa idan wane ya ga kurakurai a aikin wane, zo a zauna a tattauna a ga yadda za a gyara saboda gaba, ko kuma a wata takardu na tarurruka na ƙara juna sani da kuke rarraba tsakaninku, ko kuma babu makamantan irin waɗannan al'amura?
Eh, gaskiya a baya babu, amma a yanzu kusan in ce godiya zan mika musu ofis ɗin Mikael Gidgo a M111. Sun gayyace ni, sun min text da cewar in na yi labari kafin a fim ɗin in zo a tattauna. Tattaunawa nan suka ne da ƙalubale wanda ni na shirya shi, tunda in aka suka ka gyara ka samu ci gaba, kai ne da credit ɗin, ba su ba. Kawai dai sun yi ne domin masana'antar ta samu fuska mai kyau, a ringa samun ayyuka da suka fi na baya.
Har yanzu yawanci fina-finan da kake ba da umarni kai kake rubuta su ko kuma kana karɓan wasu daga waje?
Ina karɓan na waje, kuma kusan in ce 50-50. Idan fim 10 na ba da umarni, biyar ni na rubuta.
Biyar kuma kasa aka yi na yadda da rubutun ko kuma na gyara, sannan na fita na aikin.
Aƙalla zuwa yanzu, tun da ka fara daga kan shi Ragama zuwa yanzu, ka ba da umarni a kamfanoni daban-daban, na sani ba na haka ba kaɗan. Na kamfaninka ka bayar da kaman guda nawa? Sannan kuma na wajen, idan kana da adadi, za su kai aƙalla kamar na waɗanda kai aiki a kansu?
To, na gida dai na wanda na ba da umarni, kusan na rubuta labarin ma gaba ɗaya, sun kai shida. Kuma kusan su ne fitattu wanda kusan ce na dogara da su a kariya ta, ma'ana jadawalin tsarin aiki.
Aiki da ka ɗauko.
So sun kai biyar. Na waje kuma su ma akalla za su yi takwas.
Masha Allah.
Su ma daga ciki ba za ka rasa wanda suka karɓu ba, suka yi suna, wanda kullum muna godiya da haka.
Alhamdulillah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen darakta Kamal S. Alkali. Za mu ɗan tafi hutu, wanda da zarar mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa da wannan bawan Allah wanda gudunmuwarsa ta yi shu'ura a fagen shirya fina-finai na Hausa a duniya baki ɗaya.